Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Aljeriya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, muna muku marhaban da shigowar watan Ramadana. A halin yanzu za mu kawo muku wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa dangane da ziyarar shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ƙasar ta Aljeriya, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ziyarar da ya kai ƙasar Aljeriya ziyara ce wadda mutane da yawa ba san abin da ya kai shi ba. Wasu da yawa suna bayyana cewa akan ci gaban ƙasar Nijar ne, wasu kuma da yawa kuma suna bayyana cewa ba akan ci gaban ƙasar Nijar ya kai wannan ziyara ba. To ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za mu kawo muku cikakkun labarai dangane da ziyarar tasa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Aljeriya, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna so su ji labarai dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa akan yadda yake ganin wannan ziyara ta kasance ta shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda babu shakka mutane da yawa suna fatan alkhairi dangane da ziyarar da ya kai ƙasar Aljeriya. Haka zalika mutanen ƙasar Aljeriya sun tarbe shi, wanda wasu da yawa suke ganin cewa tarbar da suka yi mai tarba ce wadda ka san cewa tabbas an karrama shi. Haka zalika ba ƙaramin abu ne kai shi wannan ƙasa ba. Wasu da yawa sun bayyana cewa wannan ziyara da ya kai ba don komai ya kai ba face don ci gaban ƙasar Nijar. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa tabbas a'a, ba ci gaban ƙasar Nijar ba ne ba, kawai dai ya kai ziyara ne domin ya samu wasu abubuwa waɗanda mutane da yawa ba su san da shi ba. To a halin yanzu mai sauraro, ga wannan cikakkun rahotanni za mu kawo muku domin ku saurara ku ji yadda ziyarar ta kasance da kuma wasu abebaɗai da ake zargi dangane da ziyarar tasa. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku labarun ƙasashenmu. Har da wani juzu'i na bayanin General Tchiani da ya tada cece kucece, ko kuma da zan mu ce maƙiyan ƙasa suka yi aiki da shi don ɓata ziyaran General Tchiani Algeria, da kuma cewa a wani abu da ya faru a Gaya wanda yake nuna mana cewa kullum da 'yan ƙasa ne ake yin ta'addanci, ake cutan ƙasa, wanda ya kamata mu kiyaye, da sauran labarun ƙasashenmu. Da General Tchiani a ƙasar Algeria ya ce babu ɗan Algeria ko ɗan Afirka da zai yi tunanin wai ƙasar Algeria za ta ba da hilinta don a yaƙi wata ƙasa ta Afirka. Sai mutane suka ɗauki wannan magana suka alaƙanta ta wai da cewa General Tchiani yanzu ya maida ma ƙasar Mali ne, tunda ƙasar Mali ta yi kusan shekara 3 tana tuhuma Algeria da cewa tana kama ma 'yan ta'adda. Wai General Tchiani yanzu ya hito ne ya ce abin da Mali ta ce ba haka ba ne. Ƙarya ne wannan magana. Bayanin General Tchiani an ɗauke shi ne daga dogon hiɗabi da ya yi wanda bai yi wannan maganan ba. General Tchiani ya yi magana ne a wurin nan inda ya jinjina ma ƙasar Algeria, ya gode mata da suka ƙi su bar a yi aiki da sararin samaniyansu lokacin da suka zo a 2023 a kawo ma Nijar yaƙi. Faransa bayan ta je ta sa sai da yawo tana shirin sojawa ta kawo ma Nijar yaƙi, sai da ta tambayi ƙasar Algeria Ta bar ta ta yi aiki da sararin samaniyanta don ta kawo mana halbe-halbe ta jiragen sama. Ƙasar Algeria ta ƙiya. A wannan abun ne sai General Tchiani ya gode ma Algeria, kuma ya ƙara faɗin wannan magana na cewa Algeria ba za ta bari ba a kai ma wata ƙasa hari daga wajenta. Kamar yadda ya je gode ma Burkina Faso da Mali da Togo, kuma yake gode ma Guinea duk in ya hito ya ɗaban shi, dole ne mu hito mu gode ma Algeria tunda ta hana a yi aiki da sararin samaniyanta don a kawo mana yaƙi. Kenan mu kiyaye abubuwan da maƙiyan ƙasa suke yaɗa mana. Sai daga Niger, a Gaya a jihar Dosso. Amma jami'an tsaro suka kama kayayyaki bama-bamai wanda suke kiran su bâtonnet de dynamite, kamar wanda ake jan su da waya a binne su su riƙa tadawa, kusan 3,960, wannan wanda kuke gani a cikin bidiyo. Kun san yadda aka kawo kayan nan? An sa su ne wasunsu a cikin motoci kamiyon manya wanda suke kawo ananas. Da ananas mai kawo fruit aka ɓoye bama-bamai a cikinta, za a huce da su cikin Nijar a zo a riƙa kashe mana 'yan uwanmu. Ku diba da Allah tunanin da maƙiyan ƙasa da 'yan ta'adda suke yi ko kuma da masu gidansu. Kullum sai a riƙa ɓoye ko ƙwaya ko kayan yaƙi, ga sunan sai a nemi hanyoyi a shigo, tunda sun san da cewa cikin daji dai sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su, ba za su bari a sayo su ba. A nan kullum muke jinjina ma mu duka jami'an tsaron mu, ko Duwan kin ko Fore ko sauran FDS kin mu, na ƙoƙari da suke. Muke kiran kuma mu 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasa, da Allah mu kiyaye kama ma 'yan ta'adda, ko shofar kin ko ɗan kamashin ko kuma mai motar nan wanda suka yarda aka sa abubuwan nan a cikin motar su da sanin su. To gaskiya in dai 'yan Nijar ne, ku ji tsoron Allah, kuma wanda za su riƙa yi a gaba su kiyaye irin wannan abun. Ba wani gyara zai kawo mana a ƙasar mu ba a riƙa kawowa da ta'addanci. Idan kuma ba 'yan Nijar ba ne, ko kuma ma 'yan Nijar kin wanda sun yi taurin kai, kullum suna so ƙasar ta ɓace, suna mana ƙulla-ƙullan abu, muke addu'a kullum Allah ya kiyaye mana sharrin su, kuma Allah kullum ya ci gaba da tona musu asiri. A ce kimiyyan kayayyakin nan na ta'addanci ana sayo su cikin motoci na kasuwanci da a ɓadda sau da a wuce da su. To gaskiya Allah ya kiyaye mana ƙasashen mu. Daga gefen shi, ministan noma da kiwo ya yi ziyara a ƙasar Indiya ta kusan kwana 4, daga ranar 5 zuwa ranar 9 na wannan wata. A wurin ne ya ziyarci wani babban kamfani a Indiya wanda yake kula da dogon research, dogon karatu, dogon nazari na bisa duka noma da bisa iri da sauransu. A wannan ziyaran shine har suka gani ya ne Niger za ta ƙara ƙarfafa alaƙanta da wannan kamfanin, musamman ma kuma sannan da ƙasar Indiya, don mu gani mu ma a Niger mun kula mun gyara nomanmu da kiwonmu, musamman ma na abubuwa na yau da gobe masu muhimmanci a Niger. Wannan abu ne alhamdulillah, hukumar Niger yau partenaire take nema daban-daban na kowane ƙasashe don mu gani ya ne zan mu yi mu amfana, ba kamar da ba wanda sai an nuna mana ina ne zan mu tahi, kuma in mun tahi wurin ba a yi mana wani aikin kirki, muka yi ta wahala, muka yi ta kwana cikin yunwa da talauci. Yanzu dai alhamdulillah hukuma tana zuwa ta riƙa partenariat da duka wanda ta ga ya kamata ta yi, kuma insha Allah mu ƙara amfana da wannan abu. Daga gefen 'yan kasuwa da ya kamata mu jinjina musu, akwai wata ƙungiya da ake kiranta BEN UCN, Bureau Exécutif National de l'Union des Commerçants du Niger, kenan ƙungiyar 'yan kasuwa ce na Niger. Suka hito suka ƙara maimaita na cewa za su kama ma hukumar Niger, musamman ma wurin yaƙi da ake na samun incin kai na abinci. Suka ce za su girmama maganan da suka yi, da suka ce za su rage kuɗaɗe da farashi na abinci na yau da gobe a cikin watan Ramadana. Wanda kwanakin baya suka tantamna tare da ministan na kasuwanci, suka ce wannan cikin raka ƙoƙarin hukuma ne da suke don sauƙaƙa ma 'yan ƙasa a rayuwarsu, musamman ma a wannan wata na Ramadana. Suka gode ma kuma ministan na transport na cewa da ya bar musu ko kuma ya yi musu farmi na transport da gaugawa. Sannan kuma suka gode ma sojawa wanda suke kare musu duka convoy su na kawo abinci don su shigo cikin Nijar. Wannan abu ne da ya kamata mu jinjina ma 'yan kasuwa gaskiya, alhamdulillah, kuma da fatan har wanda ba su cikin wannan ƙungiyan, kowane ɗan kasuwa, ko babban ɗan kasuwa ko ƙaramin ɗan kasuwa, zan mu yi tunani ga ɗan Nijar a cikin wannan watan na Ramadan. Maimakon mu riƙa ɓoye abinci ko kuma mu riƙa ɗaga farashin abinci, to mu rage farashin abincin nan dan Allah ya yi mana albarka cikin arzikinmu, kuma dan ya zamanto cewa watan Ramadana a tabbaci da gaske wata ne na alheri wanda zan mu kama ma junanmu gaba ɗaya. Ƙarshen labaranmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a kan ziyarar da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ƙasar ta Algeria, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi dangane da wannan lamari. Haka zalika, kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wani al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna gaskata cewa tabbas wannan ziyara da ya kai ziyara ce wadda mutane da yawa da sun san abin da ya kai shi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, tabbas da sun bayyana cewa ya yi ƙoƙari, haka zalika kuma yana kishin ƙasar Nijar ɗin, domin mutane da yawa suna bayyana yadda suke ji a halin yanzu dangane da shugaban ƙasar nasu Abdurrahman Tchiani, domin kuwa a halin yanzu sun bayyana cewa shugaba ne mai kishi, haka zalika kuma shugaba ne wanda yake ƙaunar mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma yake ba su kulawa a koda yaushe. Ba don komai ba illa shi ne ya ga cewa kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya samu abin da zai yi a rayuwarsa, haka zalika kuma bai kushe shi ba a rayuwa. A halin yanzu duk wanda yake bibiyar ayyukan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, zai tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta AES tana matuƙar taimakawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda duk wanda a yanzu haka yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a halin yanzu zai tabbatar da cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wannan ƙungiya ta AES ta yi matuƙar taimakawa ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa suna yaba wa wannan ƙungiya, haka zalika suna yaba wa shugabannin cikinta gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu, dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Sannan mai sauraro, kada ka manta, idan har baka dangwala mana subscribing ba, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.